Wata sabuwar turka-turka ta ƙara faruwa a cikin masana'antar Kannywood sakamakon dawowar Nafisa Abdullahi, jaruman masana'antar Kannywood. Wannan turka-turka dai, jaruman masana'antar Kannywood dole ne su ɗaga hankalinsu ganin yadda aka fifita Nafisa Abdullahi daga masu kallo zuwa kuma masu shirya fina-finan su kansu. Wannan turka-turka tsakanin Nafisa Abdullahi ne da sauran waɗanda suke kallon fim da kuma sauran waɗanda suke fitowa a cikin fim, jaruman masana'antar Kannywood kenan mata, waɗanda suke ganin sun isa karansu ya kai tseko. Wanda ana cikin haka, ɗaya daga cikin manya-manyan daraktoci a masana'antar Kannywood na wani babban kamfani mai suna Abnur Entertainment, ɗaya daga cikin daraktocin ya yi tattaki na kashe manyan kuɗaɗe don dawo da Nafisa Abdullahi Najeriya, ma'ana daga ƙasar Amurka kenan ta zo Najeriya don Hausa fim kaɗai, wanda abin ya ɗaga wa jarumai da dama hankali na masana'antar Kannywood. Wani irin capacity Nafisa Abdullahi take da shi har za a yi wannan aiki, wanda kuma ga su available suna jiran fim ɗin? Wasu ma matan daga dama furodusoshi ne a ciki, sukan sa kuɗinsu su fito a cikin fim ko da ɗaukakarsu za ta ƙaru. Amma ana ganin Nafisa Abdullahi ta watsar da fim ɗin Malam Aminu Saira, wato Labari Na kenan, sai zuwa aka ɗauko wata daga cikin jaruman aka ɗan raba ta. Amma duk da haka masu kallo wasu suna jin cewa ba ta gamsar da su abinda Nafisa Abdullahi take yi a wancan lokaci. To duk da haka dai jaruman sun haƙura hakan, kawai sai suka ga an ɗauko Nafisa Abdullahi suna zaune a matsayin ita ce tafi dacewa da fina-finan masana'antar Kannywood, wanda kuma ita tana gudun fim ɗin ma tana yin baya-baya da masana'antar, su kuma ana ƙara jawo ta. Wannan wani abu ne da ya ɗaure wa jarumai da dama hankali, wa dole dai a shiga meeting na gaggawa don ganin yadda shi kansa daraktan ba a taɓa samun wata jaruma mai capacity da za a je a ɗauko ta daga airport ba a matsayinsa na darakta, wanda ake ganin ana ɗauko shi a jirgi plane a kawo shi guri, wanda kuma shine ya je ɗauko Nafisa Abdullahi da kansa ya rako ta gida. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don.